وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب التغليظ في الربا. باب da ya zo na tsanantawa a cikin al'amarin riba, a nisaci riba saboda ba alkhairi a ciki ko? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا الحسن بن موسى عن حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن أبي الصلت عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا أبو هريرة الله كرم سيدايتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي: أتيت ليلة أسري بي على قوم بطونهم كالبيوت. Yace manzo Allah ce daren da aka yi Isra'i na zo wajen wayansu mutane suna da cikin tumbinsu kaman gidaje, fiya alhayyatu kaman gidaje ne da cike da macizai, tura min kharij butunihim, da ake ganin macizan kuma. Fa qultu: man haula ya Jibra'ilu? Sai nace: ya Jibra'ilu, waɗannan kuma su wane ne? Qala: haula akalatu riba. Yace ai masu cin riba kenan. Wa in kana sanadun hadisun da'if, walakin hunaka hadisun ashadd min haza wa huwa sahihun. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن أبي معشر عن سعيد المقبري عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم ياتي: الربا 70 حوبا. ربا hanyoyi ne guda 70, matakai ne guda 70, daga ƙaramin laifi sai mai binsa, sai mai binsa, sai mai binsa, har matakai 70. Aisaruha, mafi saukin laifi a cikin laifuffukan da ke cikin riba, an yanki harrajul ummahu, mutum ya sadu da uwarsa, ya yi zina da uwarsa. Ina mana wannan misali, wani irin mu ne ke cikin ya kazanta ta wace fuska, ta ina? Ai shi ya ce fuska mutum ya sadu da mahaifiyarsa, sai mutum ya ki ya auna ya gani munin da ke cikin wannan kafin laifi ma, kafin zunubi, sai mutum ya kalli munin da ke cikin wannan. To shine duk mai cin riba, mafi ƙarancin laifin da ke cikin riba shine mutum ya kalli munin da ke cikin mutum ya sadu da babarsa, ya yi zina da ita kenan, mahaifiyarsa. Sa'an nan baicin munin da ke ciki a shar'ance wani irin laifi ne, babu wata hanya da ta ba da wannan daman. Ma'ana kamar babu wata hanyar aka ce ad-daruratu tubihul mahzurat, ko larura tana halatta wani abin da sai malamai suka ce ba kullu mahzurin ba. To me zai fita a ciki? A ce aka ce suka ce a samu mutum ba shi da lafiya, duk likitocin duniya su hadu kan cewa in ya sadu da babarsa zai samu lafiya, suka ce wallahi sai dai ya mutu, sai a bar shi ya mutu. To shi yasa aka ce ad-daruratu tubihu ba'd al-mahzurat, ko gashi kashe shi ko kai a kashe ka. Yace to ai larura ce, barin kashe shi. A'a, kai me ya hana ka tsaya, kai me ya hana kai ka yadda ka mutu? Ba larura, sai ka yadda kai ka mutu daga kashe shi. To wayannan suna cikin misalan da malamai suke cewa ad-daruratu tubihu ba'd al-mahzurat, ba kullul mahzurat ba. To munin da ke cikin cin riba kenan. Allah ya kiyaye. Qala haddathana Amr ibn Ali as-Sayrafi Abu Hafs In zaka fassara wannan hadisin, ka yi tunani, ka mai da hankali a ci, ka kalli nan, ka kalli nan, ka kalli nan, za ka fi kowa ganin munin da ke cikin riba. Farko mutum ya kalli darajar mahaifiyarsa. Farko na biyu mutum ya kalli irin kunyan da ke tsakanin wannan aiki ma in ba malamai suka ce kafin mutum ya iya sadu da matarsa da ta halatta sai ya rabu da hankalinsa kamar kashi 40 bisa ɗari. In ba haka wannan aiki zai yiwu? Yana da saukin yi? Eh? Sai mutum ya rabu da hankalinsa kusan 40 bisa ɗari, sai sha'awa ta rinjaye hankalin, to shine wannan aikin ke yiwuwa. Shi za ga malam yayi, sarki yayi, mai kadan kasuwa ya dan sai kowa yana iya yi, dan Allah madaukin sarki ya halicci bayansa ya kaddara yana son su yado, sai ya halatta auratayya saboda hanyar da za su samu yado kenan. Suka ce sai mutum ya rabu da hankalinsa kamar 40 bisa ɗari sannan wannan aikin ke yiwuwa. In ba haka ba zai yi wahala, ko ba zai yi wahala ba. Aiki ne mai sauƙi, kofi ruwa da lemu ne da aka ɗauka ka sha. Saboda wahala abin da kunya da ke cikin wannan abin, mutum ya kalli babarsa, sa'an ya kalli halin da zai kasance wannan lokacin, sa'an nan mutum zai sadu da mace ya kalli fuskarsa, mutum ya kalli fuskar ba. Kai ka je ka ɗauki wannan hadisi kafin da safe ka rubuta, ka jana, ka zana, ka yi da Hausa, ka yi tunanin ka duk irin munin da ke ciki, wallahi sai ka guji riba. Allah ya kiyaye. قال حدثنا كما حديث صحيح. قال حدثنا عمرو بن علي الصيرفي أبو حفص قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن زبير عن إبراهيم عن مسروق عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، منذ الله صلى الله عليه وسلم 73 بابا, wannan ya ce sab'una baban huban, wannan ya ce 73, kofofi matakai ne 73. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن عمر بن الخطاب قال إن آخر ما نزلت آية الربا. Yace yana cikin ƙarshen ayoyin da suka sauka ayar riba. Wa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qubida wa lam yufassirha lana. Manzo Allah kuma ya koma ga ubangijinsa bai fassara muna ba. Fada'ur riba war riba, ko rabu da riba da kokonto. Ina ma na manzo Allah bai fassara muna ba, ba ayan da manzo Allah bai fassara ba, sai dai bai fassara muna yayi daddage filla filla ba, sai dai abubuwan da suke za a fassara, abubuwan da ke bai fassara filla filla ba, shine ma daga baya malamai suka zo aka fassara ma mutane. Saboda matsalar riba ta Allah madaukakin sarki misalin da ya kawo ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا ومن جاءه موعظة من ربه إلى آخر الآية. لا يقومون بزاس تاشي بأران تاشي القيامة إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Ga mutumin da shaidanu suka buge shi yadda yake tafiya, za ga mutum mai maye ko wanda shaidanu suka buga shi yana tafiya daidai? Baya tafiya daidai, yana tafiya ne cikin halin da kowa ya gan shi ya san wannan ba shi cikin hali, ba shi cikin hali mai kyau. To shine duk waɗanda ke cin riba kenan. Allah ya tsananta akan riba. A wannan hadisi da muka karanta, an ka zauna zaka fassara shi, ka yi nazari, ka yi hankali, mai da hankali, ka yi tadabburi a ciki, wallahi zaka ga munin da ke cikin riba. Kowa zai iya fassara da kanshi, kamar mutum ya sadu da mahaifiyarsa, wace irin kunya ke tsakanin mahaifiya ita da mijinta ma, wani irin kunya ke tsakani, balle ta da ɗanta, kai da matarka balle kai da uwarka. To wannan munin shine manzo Allah yake so ka halarto shi, zai sa ka guji riba komen talaucinka, in dai ba larura ce ta kama ko ka ci ko ka mutu ba, ci sai ka kauce ma riba in dan kana son ka tara dukiya ne. Allah ya kiyaye. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال حدثنا سماك بن حرب قال سمعت عبد الرحمن ابن عبد الله يحدث عن عبد الله بن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن آكل الربا. منذ الله يا لأنشي ميتشين الربا.
Wa mukilahu, da wanda ke bayarwa, wanda zai bayar da wanda zai karɓa, wa shahidaihi, da wanda suka yi shaida, wa katibahu, da sakatiren da zai rubutu aiki. Shi yasa duk inda ake cin riba akwai wanda zai kawo, akwai wanda zai karɓa, akwai masu rubutu, sakatarori kenan. To duk manzon Allah ya la'ance su, ya ce Allah ya tsine musu albarka, ya la'ance su kenan. Addu'an manzon Allah kuma fa. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن عليا قال حدثنا داود ابن أبي عطاء بن يسار عن أبي رافع هكذا يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم لا ba shi ba ne ba ko ba shi ba ne tafiyar siyakin bai abin nan ba. Dawudu ibn Abi Hindin sanadi kenan, amma mun saba karanta shi haka da wani sunan yanzu sai na samu shakka ko. An Sa'id ibn Abi Khaira an al-Hasani an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanu, wallahi wani lokaci zamani zai zo ma mutane, la yabqa minhum ahadun illa akilar riba, da kyar zaka samu wanda baya cin riba. Faman lam ya'kul, wanda baya ci, asabahu min gubarihi, ƙuran riba din ma shi ya same shi. Wa in kana sanadu da'if, amma ma'anar shi daidai ne. قال حدثنا العباس ابن جعفر قال حدثنا عمرو بن عون قال حدثنا يحيى بن أبي زائد عن إسرائيل عن دكين بن الربيع ابن أميلة عن أبيه عن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga Abdullahi, sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda ce, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ahadun aksara min riba illa kana aqibatu amrihi ila qillatin. Duk ba wanda zai yawaita cin riba ya saki rai da riba sai ƙarshen al'amarin shi ya tsaya ce. Duk abin da ya tara ku ba kuɗi kake so ka tara da yawa ba, to ka tara halal shine arziki, amma ka tara riba ba arziki ba ne, wannan wahala ce ka tara. Karshen al'amarin mutum zai zo ya fi kowa talauci. Yasa dan masu inda ake cin riba, duk masu cin riba zaka ga basussuka na kansu fiye da abin da suka mallaka. Duk ƙasashen duniya, duk masu ta'amuli da riba za ga su cikin kunci, cikin rashin kwanciyar hankali, cikin rashin walwala, saboda an zare albarkar dukiya, zuciyar kuma an cire alheri a cikinta. Yasa da'iman sai ga su ba su cikin kwanciyar hankali. To me zai faru? To dukiya ta yi yawa, an tara riba, an tara riba, shikenan sai a tashi yaki, a dabi dukiya duk aje ana so maka kayan yaki, a zo ana kashe kashe juna. Saboda me? Dama ainihin dukiyar babu albarka a cikinta. Dama ai an san bambanci tsakanin yawa da albarka ko? To shi yasa riba ba ta da kyau. Duk abin da za ka yi sai ka yi taka tsantsan ka kauce ma riba. To in kana kauce ma riba, yanzu kuma mu'amala ta riba baka da yadda za ka yi. Shi yasa manzo Allah ce ko baka ci ba sai kurar su ta. Yanzu mutum albashin ka ba za ka karɓa ba a hannu ba sai ta banki. Kudi in kana da shi ya kai miliyan 1, miliyan 2, miliyan, kana jin tsoro ka ajiye gida sai ka kai banki. Ba yadda tsarin ya zo ba kenan. To dole ka yi ta'amuli da riba banki kenan. Dole ka yi mu'amala da banki, ya zama dole. Ma'ana dole ka yi mu'amala da banki daban yake da dole ka ci riba fa. Ko duk ɗaya ne? Saboda akauntin banki ɗin iri-iri ne, akwai wanda za sa wa riba, akwai wanda kai ma za ka biya wani abu ne. An fahimta? To in ya zamana akauntin da ka buɗe wanda ake sa riba ne, wannan ba sai ka yadda ba za a sa riban, ko ka ce ba ka so kai riban tana nan. Waɗanda ya za a yi, waɗanda suka san kace ma kai ba ka so ɗin saboda addinin ka ya ki riba, kamar yadda da ƙasashen Laraba suka yi, a mu addinin mu ya hana riba, sai ƙasashen Turai su sa biliyoyi na kuɗi ana tara riba ɗin, ana ɗauka ana sai makamai, ana zo ana wahal da su. To shine sai aka ba su, in aka saka maka riba ɗin kada ka bar masu, sai ka karɓa, ba dan ka yi amfani da shi ba kai, ko ka yi wani abin da zai amfane ka ba, a'a, Sai ka kawo ka yi wasu ayyuka da suke larura ta halatta a yi waɗannan abubuwa. Ka je ka yi kaza, ka buɗe musu kaza, ka yi musu kaza, a samu waɗanda ba su da hali, ‘ya'yansu sun kasa zuwa makaranta, ko an kore su makaranta, ko abubuwa da a'a, wanda ma ba su da abincin yau da cin gobe, in ka je ka ba su suka ci abinci, sun ci haramun? Sun ci haramun? Ba su ci haramun ba. Kai ne wajen ka ka karbo riba, amma su da sun ma san inda kuɗin ya fito. In aka ka mutane talakawa ne ba su da abin da za su ci, duk wanda ya kawo musu kyauta ko sadaka ko menene, shi su ce to muna so mu san ina ka samu kuɗin. A karɓa za su je, za su karɓa su je su ci abinci. In suka karɓa suka ci abinci, ya halatta a wajen su ko bai halatta ba? Amma kai in ka ci kwandala a ciki ko ficika ka ci a ciki, ka ci haramun, ka ci riba. Wannan hukunci duk ya hau kanka. Akwai bambanci tsakanin kana mu'amala da banki da kuma lalle ne ya zama larura ne sai ka cire ba, ba larura ba ne ba, ba lalle ba ne ba. To shi ya zama kuma manzo Allah ce da mai bayarwa da mai karɓa da mai shaida da sakatarorin da ke aiki, duk masu aikin banki sun shiga ciki kenan. To ya za a yi? Da dan musulmi ba zai yi aikin banki ba kenan ko? Ya za a yi? Kowa malam gashi na gama aiki, na gama makaranta, na gama NYSC, za a ɗauke ni aikin banki. Shekarar jiya haka wata aiko daga Katsina, wai an buɗe banki, menene wani banki aka buɗe, amma bankin shi suka ce gaskiya su suna tara kuɗin su ne, suna sayan gero ko da ne, suna ta'amuli da brewery, kamfanin giya suke sayar mu. Malam, zan iya yin aiki a ciki? Ce ba ki da aiki ne? O yanzu ta gama NYSC. Amma fa gaskiya malam, ka tsina samun aiki wajen ya mace ba shi da wahala. Na ce to me kai ki cikin wannan? Dama bera an kana so ka kama bera yanzu kake yi, sai ka yi haka mishi tarko ko ka sa abin da yake so ciki, za shi neman abin sai ya mai sai ya kamo. A ciki nemi wani aiki daban. Arziki ake nema, albarka ake nema, ba wai yawan kuɗin ba. Wanda yake tara riba din bayan na so ya tara kuɗi ba ne, to zai tara kuɗin duk ƙarshe fi kowa wahala da tashin hankali da talauci. Mutum yana talauci ko da yana da kuɗi kuwa. Duk wayanda suke tara kuɗi din biliyoyi duka suna ci, shekar ya mutu ya bar ma magada. Magada sun ɗebi dukiyar sun ji wannan ya sayi mota, abin da ka shekara 50 kana tarawa ta hanyar haram ne, sai su kwana 50 an batar da duk rasayin da aka yi. To hisa ka neman makanka halal, ka neman ma iyalanka halal, Allah zai sa albarka a cikin rayuwar kai da iyalan naka, a cikin rayuwar gidan. Ba ku da kuɗi amma asiri rufe har abada, an rasa, an yi an rasa inda kuke rayuwa. To ma'ana alaman cin halal kenan. An fahimta?
Ina gafarta malam. Loan da ake ba ma'aikata a ɗan ƙari ne, to wanne matsayi yake?
Karin me?
Za su riƙa ɗan ɗora wani abu haka, shi a matsayin riba yake ko kuma yaya abin yake?
Yaya ake ba ma'aikata? Sai ka kawo fito da yadda mu'amalar take.
Ko da a wurin aikin ne akan ba da loan, ko kuma bankuna su zo su ba ma'aikata loan.
To sai ka fito fili, za a ba da bashi, amma sai ka kara mai.
Na'am. Cewa kamar idan shekara kaza yayi za
Ko kwana ɗaya ne ko shekara nawa ne, bashi aka ce aka in ka ba da bashi, larura, wa yake son bashi? Larura ce ta sa ya karɓi bashi ɗin.
Na'am.
Fa naziratun ila maisara, sai ka yi haƙuri har lokacin da ya samu sai ya dawo da shi. In ya dawo da shi ya baka irin adadin abin da ka bashi bashi ya ce gashi ga kyauta na ji daɗi, ya halatta. Amma in ka bashi rancen miliyan 10, ka ce in ya dawo da miliyan 10 ɗin sai ya kara naira 1 sharaɗi, wannan naira 1 ta zama riba. Amma da ya dawo maka da miliyan 10 ɗin ya ce na ji daɗin wannan abin da ka yi min, ga miliyan 10 kuma kyauta, halal ne ko haramun ne? Halal ne. Sharaɗi kullu ƙarnin jarra manfa'a mashruta fa huwa riba, fa huwa riba. Saboda kai da ka ba da bashi ɗin aka dawo maka da shi, manzo Allah ce aka na buƙata ka bayar sau biyu, zaka kudinka zai dawo a gare wurinka, sannan kuma kana da lada na abin da ka bayar bashi ɗin. Rayuwa haka take tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ce wa wajadaka a'ilan fa agna, talaka aka wadatar da kai, amma yana cin bashi, ya karɓi bashi, ba haka ba ne ba, ya karɓi bashi abinci wajen Bayahudi, saboda abincin da ya ba da sulken sama da yake zuwa yaƙin ta da addinin Allah, ya bayar jingina. Sallallahu alaihi wasallama ya karɓi bashi wurin wani Bayahude, ya zo ya biya shi. Bayahude ya sake dawa ya ce Muhammad ka biya ni bashi na, baka biya ni, ya ce na baka. Ya ce to ka kawo shaida.
Manzo Allah ba shi da shaida lokacin da manzo Allah ya biya shi, babu ko ba kowa a wajen. Sai wani bawan Allah sahabi ya ce, manzo Allah, ina nan lokacin da ka bashi. To sai ba Yahuda ya ga akwai shaida kenan, sai ya yadda, sai ya tafi. Sai manzo Allah ce, ya kai, ya aka yi lokacin da na biya shi ai ba kowa daga ni sai shi. Ya ce, ya manzo Allah, in gaskata ka a cikin al'amarin da ke kawo daga sama, manya-manyan al'amura, gaskata ka akan kwandala da fucika da mai, in zo in kasa gaskata ka? Sai manzo Allah ya ji daɗin wannan istinbati da fikihu, ya ce man shahida lahu Huzaima fa hasbuhu. To wannan kissa ta faru ne saboda wata kissa abin da zai zo ya faru daga baya. Da aka zo ana tara Alkur'ani, sai aka yi sharaɗi, sai aya maqru wa mahfuz, aya maktubun maktuba a gata na rubuce, kuma mahfuza fi sudurin rajulaini, gashi a rubuce take. Sannan kuma wannan alarama wannan ya haddace, alarama wannan ya haddace. Sai aka samu wata aya gashi nan an rubuta ta, a rubuce take, amma alarama ɗaya kare aka samu ya haddace. Sai aka dakata, ce ga sharaɗin da muka taho a kai, bayan da za a yi a rubuta wannan, saboda sai an samu malamai guda biyu sun haddace. Sai wannan ya tuna ya ce, ai malamin nan alaraman da ya haddace wannan aya shine Huzaima. Huzaima kuma akwai wani digirin girmama da manzon Allah ya bashi shi kadai sallallahu alaihi wasallama, ya ce man shahida lahu Huzaima fa hasbuhu. Ya suka ce tun da Huzaima ne wannan shaida, ya tsaya matsayin mutum biyu. Sai aka rubuta wannan aya, aka tafi da ita wannan aya. To she saura, to me yasa manzo Allah zai ci bashi sai je ga manya manyan masu kuɗi in za a yi aikin alkhairi, wa man yashtari bi ruba falahul janna, Sayyidina Usman ya ce zai yi, wa zai yi kaza, wannan ya ce zai, amma manzo Allah zai karɓi bashi abincin da zai ci a gidan shi gome sai ya karɓa wajen Bayahudi. Me yasa?
Zai iya tambaya.
Eh,
Zai iya tambaya.
shi zai iya tambaya ya cewa a biya shi abin shi.
Tambaya cewa
Sai kuma me? Na nuna halaccin haka. Istinbatin cewa ya nuna halaccin haka shine yafi tabbas da kowanne wannan zai tambaya. Cikin Laraba akwai wanda zai tambaya. Laraba akwai masu zafin tabi'a, ya Muhammad, ya kaza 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 kaza, hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah. Ba za su iya ba, ba sa yi. To dan a nuna halaccin haka, dan shi zai iya zo ya tambaya har ya ja da manzon Allah. In musulmi ne ba zai iya ba, ko ba da manzon Allah zai manta, a kaddara cewa zai manta. Sai kuma me?
Ba hana mu'amala da kafirai ba.
Eh,
Ba hana mu'amala da kafirai ba.
shine halaccin, ya nuna halaccin haka. To me bambanci tsakani ya nuna halaccin haka da ba hana mu'amala da kafirai ba? Ɗaya ne ko akwai bambanci? Me bambanci?
Shi bashin kansa kenan za a iya rantarsa, amma kuma za a iya ranta a hannun musulmi ko a hannun wanda ba musulmi ba.
Eh, shine ya nuna halaccin haka, an karɓi bashi wajen bai shi ne mu'amala da kafirai ke.
Eh, ba nuna ya taƙaita akan musulmi kaɗai za a iya karɓar bashi ba, musulmi zai iya ranta hannun musulmi.
Shi ne halaccin, ya halaccin mu'amala tsakanin musulmi da kafiri, musulmi ya karɓi bashi wajen kafiri. Eh. Saboda in aka ce bai kafiri ya ba da bashi zai yi kiya, in ya kiya bashi da zafi kamar musulmi ya kiya. Wani bawan Allah bai ce manzo Allah ka roka min Allah na zama mai kuɗi ba, manzo Allah ya masa addu'a ya zama mai kuɗi. Da aka ce ba da zakka sai ya ce mai, sai manzo Allah ya ji zafi ya ce ma yanqimu bin jamil illa an kana faqiran fa agnahu Allah. Amma Khalidun fa innakum tazlimuna Khalidan. Khalid da ba shi da komai, duk abin da yake mallaka kayan yaki ne. To musulmi yayin manzon Allah wannan yafi wa zulmi zawil qurba ashaddu, ma'ana wa ma sa'ani illa allazina araftuhum jazallahu khairan kullu man lastu a'rif. Ma'ana ba wanda ya bata min sai wanda na sani. Allah ya saka ma duk wanda ban sani ba da alkhairi. Saboda wanda ya san ka, ya san matsayinka, ya bata maka yafi kuna da wani daban can wani bai san ya bata ma, wannan ne yafi zafi? Wannan shine yafi zafi. To wannan matsala ka ɗauke ta ita ma zaka zauna kai tunani kana istinbati yanda ake yi. Zaka ɗauki takarda ne da biro ka kawo wannan hadisin ko wannan maganar ka aji, kana tunani la budda min at-tadabbur, at-tafakkur wa at-tadabbur. Me bambanci tsakanin at-tafakkur wa at-tadabbur? Ɗaya ne ko akwai bambanci?
Me bambanci? At-tadabbur, eh? At-tadabbur huwa an-nazaru ila awakhir al-umur, aqibati al-umur. Ma'ana wannan mutafakkir yana tafakkur, ya karanta aikin likitanci, ya san hada kaza da kaza zai magance kaza, mutafakkir ba haka ba ne ba? To sai wanda ya fi shi tadabburi sai zai ce ai wayannan maganin da ka bashi zai ma gaskiya ne, zai magance abin da ya zo, amma hada kaza da kaza zai haifar da illa kaza, zai sa shi kaikayin jiki, zai sa shi bacci, zai ba kara mishi kaza don ya magance wannan. Na farko ya zama mai tafakkur, na biyu fa tadabbur. Da suka zo kai washin handbase, ai ruwa zai tafi, kowa ya san tafakkur kenan. Sai tadabbur ya zo ya ce ai wannan washin handbase ana wanke hannu ne a ciki, akwai maiko, ana wanke baki, akwai ragowar shinkafa da suna shiga, su ba za su tafi ba, za su je su toshe abin. Ya ce toshe sa sai ku yi wani wuri ta ƙasa ta ƙarƙashi, in ruwa ne zai tafi, amma ruwa yau da gobe, yau da gobe yayi da meye suna taruwa, sai zai su hana abin tafiya, sai ka kwance kasan sai ka zubar da tadabbur kenan. An fahimta? Lokacin da aka tashi ana so a yaki kwari sauro, meye da sauro, aka ce hankali ya tashi, me ake buƙata? Duk tafakkuri zai zo me abin da zai me zai kashe sauro, sai a sha nemo abin da zai kashe sauro, tafakkuri kenan. To da ba a yi tadabburi ba, ƙarshe sai maganin kashe sauro ya zo kuma yana cutar da wa dan adam. To ba a yi tadabburi ba lokacin da ake buƙatar a yi tafakkuri kenan. To tadabburi shi a ce eh, ƙarshe waɗanda suka ce a yi magani da a yi amfani da wannan magani, shi suka zo suka haramta, suka ce kar a yi amfani da shi, yana cutar da dan adam. Ƙarshe ma ya zo ma sauran su ma baya kashe su, baya kuma shi sa tadabbur at-tadabbur an-nazaru ila adbar al-umur, awaqib al-umur, awakhir al-umur. Shi sa yana yafi tafakkuri ƙarfi. An fahimta?
Bankin kasa malam yakan ware kuɗi na bawa manoma a sa wannan interest ɗin kamar 5%.
To a sa interest, me interest?
Riba malam.
Eh? Kashi kace an sa riba.
Ai malam, akan ce wai na kowa da kowa ne, in namu mu ba mu karɓa ba can za su karɓi. To shine.
A yanzu kana magana ne kan me? Ka tabbatar da riba ce ko? To yanzu kana magana kan laruran karɓa ko rashin karɓa kenan ko? Ba shi kenan ba? To. Kullum kowa ya san al-insanu ala nafsihi basira. Wani ba shi da bukatan karɓa, amma saboda ya garza mu dama sai ya karɓa. Ya za yi?
Ba ma sai Allah gafarta malam, ba sai lalle manoma ma ake ba wa.
Manoma ba na ba ku labari ba a kura wani lattijo tsoho ya zo ya ba da bashi ya karɓa, ya zo gida yana murna. Aka ce dattijo murna kake yi da faruwa a ciki? Ya ce wallahi ko wuta ce a ciki zan karɓa. Ga ‘ya'ya guda biyu ko uku ko gaba na kasa aurar da su, kowace ba ruwa ba ko wuta ce a ciki zan karɓa. So shi yasa magana akan hukuncin shari'a daban, magana akan larura ko haja kuma daban. Yanzu da muka yi maganan banki, ai ba mu karasa ba. Banki akwai riba, akwai interest. Manzo Allah ya la'anci mai bayarwa da mai karɓa da mai shaida da mai rubutawa, sakatarori kenan. Ba shi kenan ba, shine muka ce kuma yanzu mu'amala da banki ya zama dole. Don ba za ka yi aje kuɗin a gida ba sai a zo shi kenan, ba haka ba ne ba? To sai zama na mu'amala da banki ya zama dole, albashin kan ya kai kaza sai banki. Shi kenan sai a ce shi kenan ba za a yi mu'amala da banki ba? Za a yi ko ba za a yi ba? Dole ka kai kudinka, dole ka je ka karɓa, dole a kai ma albashinka, dole ka je ka karɓa. To shi kenan banki ɗin nan, mu'amala da banki ya zama dole, ya zama larura, ya zama lallai tilas, don ya fi ƙarfin ka kai. To banki ɗin nan ba teburan ke aikin banki ba fa, mutane ke aikin banki ne. To kuma kasan musulmai ne. To ya za a yi? Ni musulmi ne, ba zan yi aikin banki ba, haramun ne, manzo Allah ya la'anci mai aikin banki, ya la'anci mai kaza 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 kaza. To in ban yi ba kai ba kai ba, sai wa zo su yi? Yi arna su mallaki mai tattalin arziki. To ƙarshe sai a fada cikin mai. To sai zamana shi ya zamo musulmai su ma darura ko haja su yi wannan aikin. To ya za ka aika fita? Wa inna ma li kulli mri'in ma nawa. An fahimta? Amma ana ba da bashi, ana ba da menene da menene, Duk dabaru ne, gashi manzon Allah ya fassara maka, ko baka ci ba kukuran riba sai ta shafe ka. Ba shi kenan ba? Ka kiyaye baki ɗaya, to sai imaninka na da ƙarfi, ka tabbatar da cewa arziki dai Allah shi ke ba da arziki, ba riba ke ba da arziki ba. Duk riban da zan karɓa in Allah bai sa zan yi arziki ba, sai na fi kowa tsiyacewa, talaucewa. In kuma na bi hanya hanyar Allah zai haramta riba, kuma ya zama na ba hanyar da za a samu dukiya sai hanyar riba. Allah ya ma mutane adalci? Tun da Allah ya haramta, akwai hanya da Allah zai bayar da abin da ya fi riba ɗin. Ka hakura da abin da Allah ya ce ka yi ɗin, za ka ga mai Allah zai maka. An fahimta? Allah ya ce ya haramta riba, sa'an nan kuma duba duk babu wata hanyar samun kuɗi sai riba ɗin. To babu, Allah bai mutane adalci ba ke. Allah kafin ya haramta maka abu sai ya halatta maka dubunsa, sai ya halatta maka inda hanya wacce take tafi kyau, tafi haske, tafi tsafta. Shi yasa wanda Allah ya halatta maka ɗin nan, kai ne ka matsa ma kanka sai ka shiga. In ba haka ba, Allah madaukakin sarki da ya halicci dan duk abin da ake magana kan riba, ba kuɗi ba, ba interest ba, a samu kuɗi a yi mai farkon dukiya, amfani da dukiya mai a ci, a yi tufa, a samu wajen zama, sai a bar hawa, sai menene da menene baki ɗaya. To wa'annan Allah ya ƙyale ka ne ce sai ka neman makanka, Allah bai lamunce maka wa'annan ba. Allah madaukakin sarki da ya halicce ka, ya san ya halicce ka ne don ka rayu shekara kaza. Rayuwa ba za ta yi ba sai da ci da sha. Abin da yake ci da sha ɗin nan sai Allah ya lamunce maka. Ba wanda ya tashi ya buɗe ido ya ce da shi aka fara sanin wannan shinkafa ce, wannan tuwo ne, wannan kuka ce za ka da a sha, wannan lalle za a kwaba a yi mai, wannan kaza kaza. Kowa ya tashi ya tarar da ana ci. Sa'an nan abubuwan da kake buƙata ɗin nan sun kasu kashi uku: da iska, da ruwa, da abinci. Saboda hikima ta Allah da adalci na Allah madaukakin sarki, abin da yafi komai muhimmanci Allah bai mallaka ma kowa ba. Dan adam ba zai iya rayuwa minti 5 ba iska ba, sai Allah ya riƙe iska, shi ke ba kowa, da talaka da mai kuɗi, kowa zai sheki iska. Mafi muhimmanci kuma na biyu, ruwa. Shi ma muhimmancin shi bai kai iska ba, sai Allah ya sa wannan ya zama kaɗan. Na ƙarshe abinci, za ka yi rayuwa kwana 40 baka ci abinci ba, kana rayuwa da ruwa. To shi yasa sai Allah ya mallaka ma mutane abinci kafin ya yi fushi da kai, kafin ya huce zai baka abinci da rayuwarka. To sa'an nan abincin da kake, duk abin da kake buƙata ɗin nan, ya Allah ya yi. In ba fassara su ake ba, ba za ka san cewa kai ɗin nan Allah ya magata ba. Allah madaukakin sarki asbabun rizq shi kasa su gida biyu. Akwai wanda ba ka da hannu a ciki, ba za ka iya ba, Allah ya ɗaukan maka. Akwai abin da za ka iya, sai Allah ya baka da shi, in ka yi ka samu, in ba ka yi ba ba za ka samu ba. Wannan sai ka nema ka samu, in ba ka nema ba za ka samu ba. Wannan ba ka nema ba zai zo maka. Misali, duk abinci ake buƙatar a ciko, sai Allah sama da kasa, Allah ya baka ikon kasa, sai ce ka tashi ka yi noma, sai ka samu abinci. In ba ka yi noma ba za ka kwana yunwa. Ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri, da mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba, duk ɗaya ne. To noma ɗin da za ka yi sa abinci, ruwan sama da iska da rana da wata sun fi karfinka. Allah bai ce ka yi ba, kana zaune iska za ta zo, ruwa zai sauko, wata da taurari da rana da komai da komai za su zo su yi ma hidima ba tare da ka neme su ba, saboda sun fi karfinka neme su ka same su. Shi sa sai Allah ya sauka maka da su kyauta. Amma kasa kuwa fa, Allah ya baka iko ka sarrafa kasa, sai ce shi kenan, tunda Allah ya baka iko ka sarrafa kasa, sai ka tashi ka yi noma, ka dubi kasa a watan 9, ka gyara, ka yi feshi, ka sa ruwa, ka yi ban ruwa, ka je ka zauna kana jiran Allah ya kawo maka alherinsa. Sai Allah ya kawo maka alherinsa. Tare da cewa wayannan abubuwa da kake duk kana yi ne da gangan jikinka, zuciyarka ta dogara ga Allah. Tawakkuli shine gangan jiki yayi aiki, zuciya ta dogara ga Allah. Kada zuciyar ta ya dogara ga cewa aikin shi zai bayar. In zuciya ta dogara cewa aikin shi zai bayar ba Allah ba, sai ka tara duk baki ne, sai Allah ya kawo farin dango, sai Allah ya kawo iska, sai Allah ya kawo menene, sai kenan duk sai ka rasa. Shi yasa aka ce tawakkuli shine jiki yayi aiki, gangan jiki yayi aiki ya motsa, Zuciya ta dogara ga Allah, Allah shi ke bayarwa. An fahimta? Abinda Allah ya halicce ka ya san ba za ka rayu ba sai da ci da sha. Kaga yadda Allah ya sauwake maka abinda za ka ci. Abinda za ka ci ka sha ya fi ka yawa, ya riga ka zuwa, kuma ya fi ka tsawon kwana. To me zai razanar da kai? Ka zo ka tarar da abinci ana ci, duk cin da za ka yi za ka ci ka gama har ka mutu abinci da nan. Mana abin da za ka buƙata ya riga ka zuwa, ya fi ka yawa, kuma ya fi ka tsawon kwana. To me zai tsoratar da kai? Sai ƙarancin imani, imanin bai samu taujihi ba. Yadda ka tashi aka tarbiyyantar da kai, ba wai lallai sai iyayenka ba, a'a, ka tashi ka tarar da society abin da ake yi kenan. Mala kowa dole imanin kai zauna haka. Shi yasa malam mai lahalari ya ce awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi, a inganta maka imanin kai samu saiti, ya samu yakini cewa banda Allah ba wanda zai baka arziki. In Allah ya baka ba wanda ya isa hana ka, in Allah bai baka ba wanda ya isa hana ka. Kullum zaka fara Allahumma la mani'a illa ma a'taita wala mu'tiya illa ma manata wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Na farko kenan ci da sha. To kuma Allah madaukakin sarki ya halicci dan adam ne don a samu yado, sai ya halatta auratayya. Da auratayya ɗin nan ake samun mai mace ta ɗauki ciki ta haifi ɗa, shi ma ya tashi ya haifi ɗa ko ɗaya. To da haka ake yado har a kai ranar da Allah zai ga cewa al'amarin da ya tsara ya cika, shi kenan ba mace da za ta ɗauki ciki kuma ba wanda zai iya ba komai, rayuwar ta kai ƙarshe. To shine sai a ce wani fi fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna. Lokaci rayuwar ta gama kenan, sai an koma lahira. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Kada imanin ka ya taba baka cewa in baka tara haramu ba za ka yi arziki ba, wannan kuskure ne. Imanin ka ya nuna ma ƙarya, bai nuna ma gaskiya ba. Allah ba zai haramta maka abu kuma ya zama ba za ka yi arziki ba sai ciki. A'a, kai ne ka gaggauta ma kanka, kai gaggawa. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Arzikinka na neman ka fiye da yadda ajalinka ke neman ka. Dalili, ajalinka bai isa ya cin maka ba sai ka gama cin arzikinka duniya baki ɗaya. Ai yanzu muka gama cin abinci da shi, yana tashi sai ya mutu. Sauran loma, ko da loma ɗaya, sauran ruwan da ya saura za ka sha, in baka sha shi ba ajalinka ba zai same ka ba. To shi yasa manzon Allah mun karanta ai mun manta lokacin karatun da muka yi satuttuka da suka wuce. Fa fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Wannan tsarurruka da ka tashi ka tarar ka samu kanka a ciki sanadiyar sakaci da aka samu musulmai suka yi lokacin da musulmai ke jagoranci a duniya, duniya ta tafi lafiya, ta zauna lafiya. To sai aka samu sakaci, ko menene ya faru, ko menene ya faru, son duniya ne ya faru. To su waɗanda suke mallakan duniya yanzu, suke jagoranci a duniya yanzu, su da su kansu da zuwa suke inda musulmai suke su je su koya. Da suka je suka koya, sai suka tafi suka faɗaɗa, suka yi nazari, suka duba, suka gyara, suka yi menene, sai suka riga kowa kuma sai suka mallaki duniya. Kowane ne kai sai ka rarrashe su tukun ka samu, sai ka rusuna musu, sai ka yi menene, sai ka nemi goyon bayan su, sai ka nemi ko menene nasu. Su ma mutane ne, kai ma kuma mutane ne. Ya aka yi kuna bacci su sun farka, sun yi nesa yanzu ka farka, sun yi nesa, sun yi muku nesa. In za ku bi kuna ta surutu, kuna ta magana, kuna ta fama, a'a ba za ku yi ba. Hanyar da mutum ya biye je kai ma ka bi wannan hanya. Research da bincike ne, a hada wannan da wannan, a hada wannan wannan. Allah madaukakin sarki ya mana tsarin da Allah ya shimfiɗa, ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri, mai bin Allah da wanda baya bin Allah, mumini da a'a. Wannan tsari ne na rayuwa tar mana atiya rububiyya, rububiyya ce. Rububiyya kuma shi ita ce Allah madaukakin sarki ya halicci mutum ya rayu, zai bashi abin da zai ce rayu ko da kafiri ne. To shi yasa sai Allah tsarin da Allah ya sa wanda ya fi iya bincike, wanda ya fi ka iya noma zai fi ka samun abinci. Ba haka ba ne ba? Wanda ya fi ka ƙoƙarin noma zai fi ka samun abinci. Wanda ke noma da hannu, da wanda zai zo da katafila da injina da mai zai noma, waye zai fi samun abinci? Abinda za ka yi kwana 40 kana yi da hannu, in aka kawo inji ɗaya sai mai kwana nawa zai yi? Kwana ɗaya zai yi. Awanni kenan ko?
To kai ma sai ka yi ƙoƙari ka gani ya aka yi, gyarawa ya yi, sana'antawa ya zo yana yi, kai ma sai ka yi, ko ka je ka sau a wajen shi tun da ya riga ya ci gabanka. In ba haka ba, ina ma'anan Amurka tana mallaka, Rasha tana mallaka, Faransa tana mallaka, Isra'ila tana mallaka, China tana mallaka? Ba haka ba ne ba? Suka hana kowa shi ya mallaka. Akan me? Su suka halicci sama da kasa, amma kuma dole ka shaurare su, ka rusuna musu. Su suna mallaka, suka ce ba a baka izini kai ka mallaka ba, kuma dole ka yadda da haka. Me yasa wannan ya zama dole? Saboda rayuwar duniya tana tafiya ne akan waye fi wani ƙarfi, fin ƙarfi ne. Wanda ya fi ƙarfi ba yadda za ka yi da shi, sai ka bi shi a lalama, saboda ya riga ya fi ƙarfinka. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi. Wa'annan mas'aloci ne kuma tashihu imanihi din ba karamar magana bace ba fa, magana ce babbar magana wanda in za ka yi tashihu imani sai kai ma kayi kaman kana yi, in ba ka za ka hadu da matsaloli a wajen waɗanda kake son ka gyara musu ɗin. Babu salaf fi kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. Babin da ya zo salaf, bashin abinci da za ka karɓa ko za a baka. As-salaf was-salam su bashi ne ake nufi, suna rayuwa ne akan amfanin gona. To zamani ya zo kai baka da wanda ake buƙata yanzu, kuma kai kana bukatan shi. To don Allah zaka bani amfanin gona kaza kaza, amfanin gona zaka ci, ba amfanin gonan wannan gonar ba. Ba ni kaza zan biya ka, amma ba ni kaza zan biya ka da amfanin gona kaza. A shar'anci ba yi ba, saboda gona kaza ɗin nan kana da tabbas za ta samu maka abin da za ka biya. In ka karɓa lokaci kai gonan ba ta samu amfanin gona ba, ya za a yi kenan? Kuma sharaɗin da kuka yi kenan, ba ni kaza, awo kaza, mudu kaza, me zan biya. To lokaci kai duk yadda za ka yi ka samu ka biya, kai za ka yi haka za ka yi. To shi ne aka ce fi kailin ma'alumin. Me yasa aka ce sai an samu mudu sananne ko mai wazinin ko abin awo ma'alumin? Saboda kar wani zalunci wani. Addinin musulunci ya gina komai ne kan a hana zalunci, kuma rayuwar mutane yanzu duk komai an gina shi ne akan ai zalunci. Ila ajalin ma'alumin, zuwa lokaci da aka ambata, zuwa wata ɗaya, zuwa shekara ɗaya, zuwa kwana 40, zuwa kwana 20. Kada a yi abu cikin duhu. Wanda ya baka ya san me ya baka, kai da aka baiwa ka san abin da aka baka, wanda ya baka ya san yaushe zaka biya shi, kai ma ka san yaushe zaka biya shi, sai a rabu lafiya. To shine zama lafiya. An fahimta? قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن أبي نجيح عن عبد الله بن كثير عن أبي المنهال عن ابن عباس قال يتي قدم النبي صلى الله عليه وسلم وهم يسلفون في التمر. منذ الله يا إسو مدينة سنة بعد باشن دبينو السنتين والثلاثة، باني باش دبينو شكرا بيكو أكو زنبياكا ديدن أبن كباني. فقال سيمنزو الله يتي من أسلف في تمر، duk wanda zai ba da bashi na dabino, busasshen dabino, falyuslif fi kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. Abinda zaka bayar an san adadin shi da awansa, ni da zan karɓa na san adadin shi da awansa, zuwa yaushe. Ka san lokacin da zan baka, na san lokacin da na yi alkawari zan biya. Kowa hankalin shi kwanci, ba la darara wa la dirara. قال حدثنا يعقوب بن حميد بن كاسب قال حدثنا الوليد بن مسلم يتي السلف نوعان، باش na abinci kashi biyu ne. Ahaduhuma qardun la manfa'ata fihi lil muqridi min ghairi al ajri min Allah aw shukr min al abd.
Bashi mutum zai baka, ba wani amfani da zai samu, ba za ka kara masa interest ba, ba za ka ba abin da zai samu sai dai lada daga Allah. Ya baka bashi ne don ya samu lada daga Allah, haka kai ma ake so ka biya shi yadda ya kamata don kai ma ka samu lada daga Allah. An fahimta? Na biyu, an yi utiya malan min fi sul'atin li ajalin ma'lumin wal muradu bihi. Abinda ake nufi wannan shine za a baka abinci, za a baka abinda za a baka zuwa lokaci. Akwai kuma wanda za a baka suka ce farko ya zama kaza, saki ya zama kaza, zuwa ƙarshe ya zama kaza. Ga naira miliyan kaza ko naira dubu kaza, je ka kai sana'a, mun samu sai mu raba. Wannan duk za su zo daga baya insha Allah. قال حدثنا يعقوب بن حميد بن كاسب قال حدثنا الوليد بن مسلم عن محمد بن حمزة بن يوسف بن عبد الله بن سلام عن أبيه عن جده عبد الله بن سلام ابن سلام قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna bani fulanin aslamu liqaumin min al-yahud wa innahum qad ja'u fa akhafu an yartaddu. Wa'ansu mutane cikin Yahudawa su ne suka musulunta, sai aka ce wa'ansu wane sun ba su bashin abinci, gashi su kuma ba su da abinci, suna jin yunwa, muna gudun kar su yi ridda saboda rashin abin da, ma'ana in mutum ya musulunta a taimaka masa kenan, ko in ya musulunta shi a taimaka masa, ko saboda mutane su za su kyamace shi, ko saboda ya caccanza tsari tsare tsarinsa da yake yana samun dukiya, ka ce ya musulunta yanzu an hana shi, to sai a taimaka masa. To shi ma an taimaka masa ɗin nan larura ce ta sa aka taimaka masa, lokaci ne kayyadajjen lokaci, sai ya tashi shi ma ya nemi arziki, ba zai zauna ya zo ya je wannan waje ya ce na musulunta ne yan wana suka guje ni, a tara mishi. Gobe je wani masallaci, shekara shekara nawa yana tara kuɗi a haka, yana bata ma kanshi lokaci ne, ba yadda zai samu albarka a cikin haka. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam man indahu, sai manzo Allah ce waye ke da wani abin ne, ko kuɗi ko wani abin, ko waye zai ba da rance kenan. Faqala rajulun min al-yahud, shi wani cikin Yahuda ce indi kaza wa kaza li shay'in kasammahu urahu qala 300 dinarin bisir kaza wa kaza, ai ina da dukiya, ina da kuɗi kaza kaza, amma zan sayar muku, zan ba ku bashi amma kaza da kaza da kaza. Min ha'it bani fulan, zan ba ku bashi amma za ku biya daga gonan wani. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bisir kaza wa kaza, za mu saya amma firashi kaza, ila ajali kaza wa kaza, zuwa lokaci wata ɗaya ko tabi ko shekara. Wa laysa min ha'iti bani fulani, amma ba daga gonan wane ba, saboda in an ambaci daga gonan wane sharadi ya zauna kenan, sai aka zo wannan gonan bata ba da amfani ba, ba a samu komai ba a ciki, to me kenan ya faru? Kana da ikon ka ce sai ya biya kuma daga wani wuri, yana da ikon ya salwantar da dukiyarka, to tun daga farkon yarjejeniyan ba a samu daidaito ba kenan. Wa in kana sanadu da'if. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة قال يحيى عن عبد الله بن أبي المجالد قال عبد الرحمن عن أبي المجالد قال امترى عبد الله بن شداد وأبو برزة في السلم. عبد الله بن شداد da Abu Barza su suka yi jayayya, suka yi musu a cikin salam bashi. Fa arsaluni ila Abdullah bin Abi Aufa, sai suka ce ka je wajen Ibnu Abi Aufa. Fasa'altuhu, sai na je na tambaye shi. Fa qala, mana ya halatta ko bai halatta ba, sai na tambaye shi ce kunna nuslimu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ala ahdi wa ahdi Abi Bakr wa Umara fil hintati, muna yi a cikin alhinta wa sha'ir, kaloli ne na alkama, wa zabib da busasshen unabi, wa tamri da busasshen dabino, inda qaumin ma indahu, sai mu je mu karɓa wajen mutane abin da suke da shi. Fasa'altu ibn Abza fa qala misla zalika. Akan haka ya halatta kenan ko bai halatta ba? Ya halatta. Babu man aslama fi shay'in fala yasrifuhu ila ghairihi. Hadisul babu da'if ko? To sai a tsaya nan kenan ba ni.
اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Daga mana. Eh? To, ka ce na riƙe taka. To, raba ta daga. Lafi umo.
Yawwa, akwai inda Nasa'i, akwai inda Ibn Majah. Ana
Wanda da ya ce a nan shi ba.